Ya ce amma tariqus sunnati muhammadiyyati, amma tafarkin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fi babil imani, a babin da ya shafi kudirin zuci shine imani, fa huwa an ya'khudha kullu mu'minin aqidatahu min al-Qur'ani al-azim, shine dukkanin wani mumini ya zamo abin da ya kudirce na aqida yana da tushe daga Alqur'ani mai girma. Da haka ita aqida asali daga Qur'ani ake ciro ta. Qur'ani shi ya bayanin abubuwan da suka shafi aqida wanda mutane ya zama wajibi su yi imani da su. Da haka Shehu ya ce tafarkin sunna game da aqida shine kowa ya ciro
Qur'ani. Kada ka yadda ya zama abin da ka kudirce
a matsayin aqida bayi da madogara daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma bisa ga fassarar sahabbai da fahimtar sahabbai. Yace idillahu ta'ala asbata jami'a qawaid
Qur'ani, domin Allah mai girma da buwaya ya tabbatar
da dukkan shika-shikan imani a cikin Alqur'ani. Duk wani jigo, wani shishshike, wani abin da ya shafi kudurin zuci, to Allah ne da kansa ya magana sa a cikin Alqur'ani. Sai ce wal Qur'anu, shi kuma Alqur'ani mutawatirun qat'i, mutawatiri ne qat'i. Idan aka ce mutawatiri, abin da dubun dubatar mutane suka sani, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. Kalmar mutawatir wani zaurance ne na malaman hadisi. Hadisi mataki-mataki ne. Akwai abin da ake kira da hadisul ahad, hadisin da ɗaiɗaikun mutane suka ji shi. An gane ko?
Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Shi wannan hadisi da wannan lafazi cikin sahabbai ba wanda ya ji shi daga Annabi sai Umar. To amma nagartar Umar, kai ka san Umar baya ƙarya, Umar ba zai wa Annabi ƙarya ba. Manzo Allah da kansa yawa Umar shaidar gaskiya da adalci. Kuma wannan yana nuna maka cewa Allah yakan keɓanci wasu daga cikin bayinsa da me? Da ilimi. To haka nan a cikin almajiran Umar, Alqama ibn Waqas Laisi shi kadai ya ji shi. To haka idan ka bibiyo ka bibiyo za ka yi ta samun a sanadi mutum ɗai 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 ɗai. To wannan shi ake kira da hadisul ahad. Hadisul ahad. To sannan akwai hadisi aziz. Azizi shine hadisin da mutum bibbi bibbi suka ji shi a dukkanin ɗabaqatu sanad. To sannan akwai hadisi mashhur. Shi kuma hadisi mashhur shine wanda mutum uku uku zuwa sama suka ji shi a dukkan ɗabaqatu sanad. To sannan sai mutawatir. Hadisi mutawatiri wanda mutane suka ji shi adadi mai yawa, adadin da a hankalce ba zai yi masu wannan adadin su haɗu akan maganar ƙarya ba. An gane ko? Huwa ma rawahu adadun kathirun tufidu tuhilu al'adatu tawatu'ahum wa tawafuqahum 'ala al-kadhib. Shine hadisin da adadin mutane da yawa suka ji shi, wanda bisa ga al'ada ba zai yi waɗannan mutanen duka a ce sun haɗu akan ƙarya ba. An gane ko? To Ƙur'ani shi mutawatiri ne, ma'ana hanyar da Ƙur'ani ya zo wa mutane hanya ce ta dubun dubatar al'umma. To wannan kashe-kashe da muka faɗa na hadisi ba wai yana nufin waɗannan hadisan da wannan ka'idar dukkaninsu ingantattu ba ne. Zai iya yiwa hadisi maganarsa ta kai mutawatiri ko masana marwaitansa sun kai mutawatiri, da yawan mutane sun san shi, amma kuma duk da haka ba gaskiya ba ce. An gane ko? Zai iya yiwa kuma hadisi ahadi ne, ɗaiɗaiku ne suka ji shi, amma kuma duk da hakan gaskiya ne. To ya danganta. To amma dai shi mutawatiri, attawatur yana daga cikin alamomi na inganci dangane da batu, amma ba sharaɗi ba ne. Yana daga alamomi na inganci da kyautata zaton faruwar abu, amma ba tabbas ba ne.
An fi samun ingantaccen zance cikin mutawatiri sama da cikin sauran. To da haka dai malam yana ce mana shi Ƙur'ani mutawatiri ne, abin nufi adadi ne bila adadin daga sahabbai suka rawaito mana Ƙur'ani, daga tabi'ai, daga atba'u tabi'in har kawo kanmu a yau. To sannan qat'i, shi Ƙur'ani maganar yankan shakku ce, babu shakka. Akwai abin da ake kira da qat'iyyu thubut da dhanniyyu thubut, abin da tabbatuwarsa babu shakka a cikinta, akwai kuma abin da tabbatuwarsa ƙila wa ƙala ne. To idan aka ce kaza qat'iyyu thubut, ma'ana ba a shakka a cikin tabbatuwarsa, amma idan an ce dhanniyyu thubut, tayu ya tabbata, tayu bai tabbata ba. To shi hadisi ba a ce da shi ya inganta ko shi Qur'ani ba a ce da shi ya inganta ko bai inganta ba, domin dukkaninsa ne ingantacce ne, tabbatacce ne. Saboda me? Saboda Allah da kansa ya ce zai kare abinsa. To ko duk abin da Allah ya ce zai kare, kai ka san ba zai samu matsala ba. Amma abin da ɗan adam ne zai kare, to wannan abin yana iya samun matsala saboda gajiyawa da kasawa irin ta bil adama. To wannan yana daga cikin dalilin da yasa aƙida ake ciro ta daga Ƙur'ani, domin ita aƙida magana ce ta tabbas, magana ce ta yaƙini. Don haka sai ya zama tushenta da inda za a same ta shi ma waje ne mai tabbas kuma mai yaƙini. Amma hakan ba yana nufin ba a cirar aƙida daga hadisai ingantattu ba. A'a, waɗansu abubuwan na aƙida sun zo ne cikin hadisai, amma ƙa'idar su ma shine dole ne hadisin da zai tabbatar da aƙida ya zama hadisi ne ingantacce. Wa athbata tilka alqawaida biqawlihi, Ubangiji ya tabbatar ya kafa waɗannan ƙa'idoji da shika-shikai na ƙuduri da faɗinsa, walakinnal birra man amana billah. Ku sani nagartaccen mutum shine wanda ya imani da Allah, ko nagarta ita ce imani da Allah. Da Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba kaɗai nagarta ko managarcin mutum shine mai kallon gabas yayi sallah ba, ko mai kallon yamma yayi sallah ba a lokacin da ake kallon yamma. Wannan kamar raddi ne Allah yake yi wa waɗanda suka ɗauki addini kaɗai a masallaci, suka ɗauki kawai addini shine mu'amalar mutum da Allah, addini baya shiga mu'amalar mutum da mutum. An gane ko? Irin waɗanda ake ce da su menene, wanda su ba su yadda da addini ya shiga cikin fagagen rayuwa ba, ilmaniyun kenan, ilmaniyun ba su yadda addini ya shiga fagagen rayuwa ba. Babu addini a kasuwanci, in ka tafi kasuwa ka yi abin da ka ga dama, business ne. Babu addini a cikin mu'amalarka da abokinka, babu addini cikin mu'amalarka da matarka. In an zo masallaci kawai a yi sallah, daga nan kuma an fita kowa ya kama gabansa. Wannan kuskure ne. Sai Allah ya ce ba haka ne addini ba. Shi addini yana shiga komai ne na rayuwa. A masallaci akwai ka'idojin da Allah ya sa dole a bi, a kasuwa akwai ka'idojin da Allah ya sa dole a bi, a zama da iyali akwai ka'idojin da Allah ya sa dole a bi, a tarbiyyar 'ya'ya haka, a shugabanci haka, a komai haka. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane kuma shi yake juya rayuwarsu gaba ɗaya. Da haka ya ce laysal birra, ba kaɗai nagarta shine an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ku rinka juya fuskokinku daura da gabashi ko daura da yammaci ba. Walakinnal birra, sai dai bari ku ji meye nagarta. Man amana billah, waɗansu malamai suka ce birra a nan ana nufin ismul fa'il a madadin masdari, ai walakinnal barra, sai dai mutumin ƙwarai, man amana billahi shine wanda ya imani da Allah. Matakin farko na nagarta imani da Allah, wal yawmil akhir da lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi da littattafai, wan nabiyina da annabawa, wa atal mala. To kaga yanzu an gama maganar mu'amalar Allah da bawa, domin wa'ancan duk abin da aka faɗa abubuwa ne wanda suka shafi imani, mu'amalar mutum da mahaliccinsa. To yanzu kuma za a shiga maganar mu'amalar mutum da mutum ɗan uwansa. Wa atal mala, kuma yake ba da dukiya.
Ala hubbihi, a lokacin da yake son dukiyar, ba sai ta ruɓe ta lalace ba. Suwa yake bawa? Zawil qurba, dangi makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakina, da masu ƙaramin ƙarfi, wabna sabili, da ɗan tafarki, wasa'ilina, da masu roƙo, roƙo na buƙata. An gane ko? Wa riqabi, da wajen ‘yanta bayi. Kaga wannan duk mu'amala ce ta mutum da mutum. Sai aka sake komawa kuma al'ibadat bayan al'aqaid. Wa aqama sala, kuma yake tsaye da sallah, wa ata zakka, kuma yake ba da zakka, wal mufuna bi ahadihim, kuma yake cika alƙawari. Kaga shi ma wannan mu'amala ce ta wani ɓangaren tsakanin Allah da bawa, ta wani ɓangaren tsakanin mutum da mutum. Domin akwai alƙawarrukan da tsakaninmu da Allah ne sai mun cika su. Auhu bi ahadi ufi bi ahadikum wa auhu bi ahadillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila wa auhu bil ahdi innal ahada kana mas'ula wa bi ahdillahi awfu. To kaga akwai alƙawari tsakaninka da Allah, sannan akwai alƙawari tsakaninka da bayin Allah. Daka wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa, kuma su ne masu haƙuri a lokacin tashin hankali ko a lokacin tsananin talauci. Kalmar ba'asa jam'i ne na albu'su, bu'su shine tsanani da ƙuncin rayuwa. Da haka wasabirina fil ba'sa'i wad-darra, da kuma lokacin cututtuka, lokacin rashin lafiya, mutum ya zama yana da tawakkali, yana da dogaro ga Allah, yana da mai da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To da haka Ubangiji ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad-darra'i wa hinal ba'as, da kuma lokacin yaƙi da tashin hankali, nan ma dole ne mutum sai yayi guzurin haƙuri, domin Allah ya yi alƙawarin zai jarabce mu da zaman lafiya kuma zai jarabce mu da tashin hankali, fitintunu, Allah ya tsare mu. Da haka wasabirina fil ba'sa'i wad-darra'i wa hinal ba'as, sai Allah ya dunkule ce ulaika allazina sadaqu, waɗanda suka cika waɗannan sharuɗan baki ɗaya su ne suka gaskata alƙawarin da suka yi wa Allah na imani. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne bayan Allah masu taƙawa. To idan muka kalli waɗannan abubuwan da aya ta ƙunsa, akwai arkanul iman. Cikin arkanul imani sitti an faɗi biyar, ɗaya ne kawai ba a faɗa ba, shine imanu bil qadar. Amma an faɗi imanu billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Da haka abin da ya rage shine al imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. To da haka Shehu ya ce cikin wannan ayar Ubangiji ya faɗi shika-shikan imani guda biyar daga ciki, sannan ya ce wa asbatal qadara, sai kuma ya tabbatar da ƙaddara bi qaulihi, da faɗinsa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, mu dukkan komai daman mun halicce shi ne da ƙaddara. A wata yare ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wa kullu shay'in indahu bimiqdar thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Da haka imani da ƙaddara kenan. Shehu ya ce bal innahu ta'ala asbata jami'a usulid dini fil qur'ani, bari dai haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar da dukkanin shika-shikan addini a cikin alqur'ani, ilahiyatiha, waɗanda suka shafi tsakanin bawa da mahalicci kai tsaye daga Allah, wa nabawiyatiha, da waɗanda suka shafi tsakanin bawa da annabawan Allah, annabawiyat, haƙoƙin annabawa a kanmu, al'imanu bin rusul, imani da manzanni, cikon kalmar shahada Muhammadun Rasulullah, me take nufi? Wannan nabawiyat kenan. Amma la ilaha illallah wannan kuma ilahiyat kenan, abubuwan da suka shafi Allah. In ka ce la ilaha illallah me take nufi? Ai la ma'budu bi haqqin illallah. Kuma tana da rukunai, shurut, qawaid. An gane ko? La ilaha illallah tana da sharuɗa guda nawa? Bakwai. Dole ne duk wanda ya faɗe su sai ya cika. Faɗan la ilaha illallah kaɗai da baki ba shi ake buƙata ba, kuma ba zai tseratar da kai ba, sai ka san sharuɗan ta guda bakwai. Ɗaya daga cikin magabata ya ce kamar mukulli ne da haƙora. Duk wani mukulli da ka san yana buɗe ƙofa, ai yana da haƙoransa ko? Idan ka sa mukulli dan ya shiga ƙofa ba shi yake nuna zai buɗe maka ƙofa ba, sai haƙoran sun yi me?
Sun dace da na ƙofar. Da aka yi ce la ilaha illallah ita ce mabuɗin shiga musulunci, ita ce mabuɗin shiga aljanna, amma tana da haƙora. Menene haƙoranta? Su ne shuruɗu la ilaha illallah as-sab'a, sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai. Na farko, ilmun bi ma'anaha, dole ne ka faɗe ta ka san ma'anarta, ba kawai kai ta lazuminta ba baka san ma me kake cewa ba. Shine Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda suka yadda da gaskiyar kuma suka santa. Kuma ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, kai ilimi game da sanin babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Amma wasu sun ɗauka la ilaha illallah kawai a gaje ta ne daga iyaye ai ta furta ta. Ba wannan ba ne ba, ba wannan ba ne ba. La ilaha illallah a faɗe ta, a san ma'anarta, me ta ƙunsa. Wannan shine al-ilmu bi ma'anaha nafiyan wa ithbata, kasancewa tana kora wani abu ne kuma tana tabbatar da wani abu. Me take korewa? Tana kora dukkanin abun bautar da ba Allah ba. Me take tabbatarwa? Tana tabbatarwa da Allah bauta shi kadai. Wannan shine al-ilm. To sannan al-yaqin, idan ka san ma'anar la ilaha illallah kuma dole ka sakankance da ita a zuciyarka, ka samu yaƙini, kar kai shakka akan abin da ta faɗa. Ba a bauta wa kowa sai Allah, Allah kaɗai shine abin bauta bisa ga cancanta. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Da haka dole ne a samu yaƙini, al-yaqin. To sannan al-ikhlas, dole ne ya zama abin da ka sani din kake da yaƙini a kansa, kuma ya zama ka kaɗaita Allah a cikinsa, ka zama kayi dan Allah. Qul inna ma umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Da haka dole ne a samu ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Da haka wannan shine sharadi na uku, ikhlas. To sannan as-sidq, ya zama da gaske ba da wasa ba, domin sha'anin Allah babu wasa. Ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Da haka dole ne a samu as-sidq. To sannan al-qabul, ya zama an karɓi dukkan umarnin da ya biyo bayan la ilaha illallah, domin Allah ya nemi mana share fage ne da la ilaha illallah. Idan ka san la ilaha illallah ta zauna a zuciyarka, to duk umarnin da ya zo maka daga Allah ba za ka yi shakka ba, kuma za ka iya karɓarsa. Amma idan ka ga mutum la ilaha illallah umarni ya zo masa daga Allah yana tababa yana tantama, to la ilaha illallah ba ta zauna ba. Amma in dai ta samu gindin zama, to duk abin da Allah ya ce za a yadda, duk abin da Allah ya ce a bari, duk ƙaunar da ake wannan abin za a bari, saboda la ilaha illallah ta sama me, ta samu gindin zama a cikin zuciyar mutum. To da haka dole ne a samu as-sidiq, al-qabul kai. To sannan mahabba shine sharadi na shida, ya zama soyayyarka dan la ilaha illallah kake yi, kiyayyarka dan la ilaha illallah kake yi. Duk wanda ya saba wa la ilaha illallah kowa ya kun raba gari da shi. Duk wanda kuma ya riƙe ta hannu bibbiyu, to kai kuma kun kulla da shi, ko mun bambancin yare, ko mun bambancin launin fata, ko mun bambancin ƙasa, la ilaha illallah ita take kulla mutane. Shi yasa Allah madaukakin sarki yawa musahabbai shaida, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Ba za ka taɓa samun mutanen da za su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah da ranar lahira, kuma a ce wai suna son maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah ba. Allah ya ce baya yiwa. Walau kanu aba'ahum, ko ubanninsu ne, mana ko babanka ne ya saba wa la ilaha illallah sai ka ji kana kin sa, saboda sharaɗin la ilaha illallah dole haka ne.
Amma ka ji wai kana son kafiri kuma wai kai la ilaha illa, ƙarya kake yi. Yar kwata na ce wallahi. Wallahi ba ta gaske bace. Shi yasa malaman tafsiri suka yi bajinta wajen kawo misalai da aka ce walau kanu aba'ahum, ko ubanninsu ne, mutum yana iya faɗa da babansa akan la ilaha illallah. Suka ce kamar Abu Ubaida ibn al-Jarrah, sahabin da ya sare kan babansa saboda musulunci, ya zo gaban Annabi ya ɗaga kan uban ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan babana ne, kaga kansa a soke a takobi. Wannan ya nuna duk wanda ya sha gaban ka ko ya sha gaban wannan kalmar, to zan yi tafiyar ruwa da shi, ba zan ƙyale shi ba. Sai Allah ya yabe shi ya ce abin da kai daidai ne. Au abna'ahum, ko ƴaƴansu, suka ce kamar Abdurrahman ibn Abi Bakar da Abubakar. Ɗansa da farko bai musulunta ba, tun da bai musulunta ba ba sa ga maciji. A yaƙin Badar kowa neman kowa yake yi, sai daga baya Allah ya shiri ɗan ya musulunta. Au ikhwanahum, ko ƴan uwansu, kamar Umar da wani ɗan uwansa wanda shi biyan ba bai musulunta ba, ba a ga maciji. Au ashiratahum, ko danginsu baki ɗaya. Ma'ana dai wannan ita ce ɗabi'ar imani. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. To da haka wannan ita ce ɗabi'ar imani. Baya yiwa san Allah a zuciya ya haɗu da san makiyin Allah, baya yiwa. In kaga haka to munafurci kenan, munafurci kenan. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. To munafurci kenan. Da haka wannan shine munafurci. Allah madaukakin sarki ce munafukai idan aka ce dan me kuke haka, sai su ce in yuriduna illa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, mu so muke mu zauna da kowa lafiya. Ƙarya ne, ba za ka zauna da kowa lafiya ba. In kaga kana zama da kowa lafiya to ƙarya kake, ba shi kuma Allah ba lafiya kake zaune da shi ba. Ai abin a fili yake, bayan da za a ka ce za ka yi daidai kuma ka ce za ka zauna wanda baya son daidai kuma zai so ka, ba zai taɓa son ka ba. Ba haka Allah ya duniya ba. A duniya ko dai ka zama maƙaryaci ne ko ka zama mai gaskiya, amma ba raba kafa. Raba kafa munafurci ne. To wannan shine. Da haka akwai mahabba, shine sharaɗi na shida. Na bakwai ɗin na manta menene? Al-inqiyadu laha. Mun faɗi al-inqiyad? To al-inqiyadu laha shine total submission, sallamawa 100%. Duk abin da Allah ya ce eh eh ɗin ne, duk abin da annabi ya ce eh eh ɗin ne, duk abin da Allah ya ce a'a a'an ne, duk abin da annabi ya ce a'a a'an ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga wannan ma ba ƙaramin abu ne wanda ya kamata ka kula ba, musamman a wannan zamani, zamanin ruɗu, zamanin jahilci. Mutane su rinka ganin wai ba za su karɓi abu daga Allah ba sai ya dace da kwakwalwarsu. Ai an lalace. Ma'ana yanzu kana so ka ce kwakwalwarka ita ce za ta nuna maka daidai ɗin Allah ko rashin daidai, wal iyazu billah. Ai ita ƙwaƙwalwa ba ta da aiki a wajen bin umarnin Allah, sallamawa ne kawai nata, sallamawa ne kawai nata. To haka nan a cikin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun baka wuka da nama, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da ke gudana tsakaninsu. Idan wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, sai a tambayi manzon Allah menene daidai, duk abin da ya faɗa shine daidai. Ya za mu tambayi manzon Allah, mu ba mu samu darajar yin zamani da shi ba, ba mu kai haka ba. Malamai suka ce tambayarsa shine a koma hadisansa. Hadisi ya inganta ka tsaya kana inda inda, wallahi ƙarya kake, la ilaha illallah ka ba ta gaskiya bace. La ilaha illallah ka ba ta gaskiya bace ba. Allah ya ce kaza a Qur'ani ka ce ai ba zai yiwu ba ma. Ga jahilci kaga Lusaranci, mutum ya kafirta ya bar musulunci bai sani ba. Da yawan mutane ba su san Allah ba, su ne wa Allah mu'amala ta mutane. Shi Allah ba mutum ba ne, Allah Ubangiji ne, ba bawa ba ne. A ƙaramin misali, a hankalce, ƙaramin misali, walillahi al-masalul a'la, Allah ya fi ƙarfin komai a buga misali da shi. Amma ka ɗauke ka kai a matsayinka na mutum mai gida mai cikakken ‘yanci a gidansa, akwai abin da aka isa a ce maka a'a a gidanka? In kana da isa a gidanka, wani a gidan ya ce maka mai gida ba zai yi ba, ko matar gidan ta ce ba zai yi ba, ko ɗan gidan ya ce baba ba zai yi ba. In haka ta faru, ka zama cikakken mai gida? To ina kuma ga Allah, komai nasa ne, ya ce zai yi kaza, wani ya ce a'a. Ubangiji fa da nasara suke rawar kafa akan Annabi Isa, ai Allah ne, ai ɗayan ukun Allah ne. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, faman yamliku min Allah shay'a, waye isa ya hana Allah, in arada ayyuhlikal masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Yau idan Allah ya kona Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa, waye isa ya ce masa dan me? Kayansa ne, mallakarsa ce. Amma Allah ya ce zai yi abu, ka ce a'a. In ka san waye Allah, ka lallaba shi, ka bi shi a sannu, kai dai ka nemi zaman lafiya, kai dai ka nemi ya ji kanka, to shine zaman lafiyar ka da Allah. To da haka dole ne sai la ilaha illallah ta cika waɗannan sharuɗa, sannan ne ta zama la ilaha illallah da Allah yake umarni kuma da ita yake so daga bayi. Ba wai kawai kamar yadda muka ɗauka mai ta lazumi ba, amma ba za ta hana mu shirkan mu ba. Muna lazumin la ilaha illallah amma muna bauta wasu, muna lazumin la ilaha illallah amma muna zagin Allah, muna lazumin la ilaha illallah amma muna ɗauka haƙoƙinsa muna ba wasu. To wannan ba ita ce la ilaha illallah da Allah yake nufi ba. Irin wannan la ilaha illallah ba ta hana mutum ya shiga wuta. Da yawa daga cikin jahilan musulmi sai su ce ya za a yi mutum ya shiga wuta yana la ilaha illallah? A'a, la ilaha illallah da ba a shiga wuta da ita me wannan sharuɗan ce, amma matuƙar ba ita bace, wallahi ana shiga wuta. La ilaha illallah da in ka cika da ita aljanna zaka je, me wannan sharuɗan ce, amma ba waccan ba. Mun sha buga misali, Fir'auna da la ilaha illallah ya cika, Qur'ani ne ya faɗa, hatta idza adarakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce lokacin da ruwa ya cika bakinsa kafin mu zara ransa, sai ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai wanda banu Isra'ila suka yarda da shi. Yana nufin Allah. La ilaha illallah ta fito. Duk da haka ma ya ƙara ya ce wa ana minal muslimin, ni ma musulmi ne.
Ba da lada.
Ka gani? Da haka mu kiyaye, addinin musulunci ba wasa ba ne. Shi yasa malamai sau da dama suna faɗa, kafiran da sun fi da yawa daga cikin musulmin yanzu sanin la ilaha illallah. Musulmin yanzu furta ta muka fi su, amma sanin me take nufi kafiran da da yawa sun fi mu. Saboda kafiran zamanin Annabi da aka ce ku ce la ilaha illallah, sai da suka tsaya suka caje ma'anarta, suka gane me take nufi, suka ce kai, tana da nauyi, ba za mu iya faɗa ba. Ba furucin bakan ne mai nauyi ba, kiyaye dokokin da ka'idojin ne suka ga ba za su iya ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce ku ce la ilaha illallah, sai su kai, za mu yi tunani. Yanzu ko yanzu ka je wajen maguza a ƙauye ka ce ku yi sallah, ku ce, sai su ce za mu yi ne tunani. Amma da yawa daga cikin musulmi yanzu yana ganin la ilaha illallah ba ta buƙatar wani tunani, kawai tunda ya gada iyaye da kakanni, kawai mu je zuwa mahaukaci ya hukura ya ta faɗa. Sawa'an tana da sharaɗi ba ta da sharaɗi, tana da ka'ida ba ta da ka'ida, ya san ma'anarta ma bai sani ba, oho. Shi yasa ba wai wallahi lafazin kaɗai yanzu idan ka tara da yawa daga cikin musulmi su furta maka la ilaha illallah daidai yadda take, tana da wahala. Ba za ka gane haka ba sai wani abu ya samu mutane da tashin hankali za su yi kalmar shahada, za ka yi ta ganin ɗirkaniya mota a randa. Furcin ma fa kaɗai, wani shekararsa 40 a musulunci, amma successful pronunciation na la ilaha illallah bai da shi, furta ta da kyau. Ko a zo sallah wani ka ce yayi iqama, a nan za ka gane, za ka sha mamaki. Ta kaga akwai abin takaici. Lalle ya kamata mu koma mu koyi addini, kada mu ɗauki addini gado. Addini ba gado ba ne.
Akwai mutumin da a danginsu gaba ɗaya shine musulmi, kuma zai shiga aljanna in yayi musulunci na gari, ba ruwan Allah da iyayensa ba su zama ba. Akwai kuma wanda duk danginsu musulmin ne, amma kuma ba zai shiga aljanna ba, saboda shi ya ɗauki abin ne al'ada. Shi musulunci ba al'ada ba ne, addini ba gado ba ne, ka sani ne ka yi aiki. To haka nan Muhammadu Rasulullah, wanda shine cikon kalmar shahada. Ita kalmar shahada malamai sukan buga misali da ita dan a fahimta, suka ce kamar almakashi ne. Almakashi baki biyu ke gare shi, kuma wannan bakin guda biyu sai kowanne ya zama lafiyar salau sannan yake iya me yanka abu. Suka ce kamar tsuntsu ne, fuka-fukai biyu ke gare shi, sai kowane fuffuke yana da lafiya sannan yake iya me tashi. Amma in dai fuka-fuki ɗaya ya samu matsala, dukkan ɗayan ba zai iya tada tsuntsu ba. Duk kaifin bakin almakashi guda ɗaya baya iya yanka. To da haka shi yasa la ilaha illallah ɓangaren haƙƙin Allah, bakin almakashin ɗaya kenan. Muhammadun Rasulullah ɓangaren haƙƙin manzon Allah, ɗaya cikon bakin almakashin kenan. Yadda la ilaha illallah take da sharuɗa guda bakwai, Muhammadu Rasulullah ita ma tana da nata sharuɗa. Sharuɗan ta guda huɗu. An gane ko? Da'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara'a. Idan ka ce la ilaha Muhammadu Rasulullah, to dole sai ka san waɗannan abubuwa guda huɗu. Na farko kana nufin da'atuhu fi ma amara, duk abin da ya ce kai zaka yi, duk abin da annabi ya ce ayi zaka yi, shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Amma in annabi zai ce ayi wani abu ka ƙi, ya ce a bari ka ƙi bari, to duk lazumin ka na Muhammadu Rasulullah ƙarya kake, ba gaskiya kake ba. Yanzu ina wanda ya ce ko annabi ne ya ce kar ai kaza, wallahi sai yayi, ya rantse. Ya san me yake faɗa wannan? Yanzu ba manzo Allah ba, yayanka kaɗai wanda ya girme ka, in dai daga gidan tarbiyya ka fito, ka ce ko yayana ne wane ya ce ai kaza, wallahi ba zan ba. A wajen masu mutunci kana da mutunci? A wajen masu tarbiyya kana da tarbiyya? Amma ka kalli fa abin da ya faɗa, amma shi bai ga yayi matsala ba. Yanzu ana so a bashi kariya sai ya ce jazaba ce. Ana ga wani tarkon iskanci, in ka zagi Allah sai ya kare ka. A zagi Allah sai a ce jazaba ce, a zagi manzo Allah sai a ce jazaba ce. Ai su sufaye ko su waliyai suna shiga wani hali na su zagi Allah ba matsala, na su zagi manzo Allah ba matsala, na su taka shari'a ba matsala. Sunan wannan halin jazba. Abin tambaya shine, imani ne yake kawo jazba? Idan imani ne yake kawo ta, to gaya mana ɗaya daga cikin sahabbai da ya taɓa yin jazba. Kenan ka fi shi imani? Sai a ce wai yayi wani lazumi, ya kira wasu sunayen Allah sai ya shiga jazba. Ya fi manzo Allah kiran waɗannan sunayen? Ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman, ya fi Aliyu. Gaya mana ranar da Abubakar ya haukace saboda ya wani lazumi. Gaya mana ranar da Umar ya firgice saboda ya wani lazumi. Gaya mana ranar da Aliyu ya fita daga hayyacinsa saboda ya wani lazumi. To ka fi su lazumi ne? Ashe ƙarya kake, lazumi baya haukata mutane, sai dai in sunan aljanu ka kira. Shi zikirin Allah na gaske natsuwa yake ƙarawa, hankali yake ƙarawa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Shi zikirin Allah na gaske natsuwa yake ƙarawa. Amma idan kaga mutum yana wuridi yana haukacewa, da yana goge rigarsa yanzu ya daina guga, da yana taje kansa yanzu ya daina tajewa, da yana zuwa kasuwa yana harka da mutane yanzu ya firgice, yanzu sai ya sa carbi a wuya, ya sa riga aljihu baya gaba aljihu baya aljihu. Dan Allah yanzu wannan a rayuwa kadai ba da sunan addini ba, gaba yake ci ko baya? To ya za addinin Allah ya rinka mai da kai baya maimakon ya gaba da kai? Addinin Allah kullum sai dai kai ka gaba, tunaninka ya ƙara haske, kamanninka su ƙara kyau, ƙwaƙwalwarka ta ƙara washewa, ka ƙara hankali, ka ƙara tunani. Wannan shine zikirin Allah na gaskiya. Amma wallahi duk wanda ba wannan ba ƙarya ne, sai dai in sunan wani ifritin aljanu aka kira. Tabbas kai in ifritin aljani ka kira zai zo ya bige ka. To in ya bige ka kuwa zaka fita daga hayyacinka. Da haka duk wani abu da kai kar ka ɗauka cewa Allah ne, wannan aljani da ka kira shi ya jawo maka. Allah ya kiyaye.
Amin.
Da haka idan mutum ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana nufin ya yi alkawarin zai wa annabi makauniyar da'a. Kuma ita wannan makauniyar da'a shi kadai ake wa a duniya, banda shi ba wanda ake wa, ba wanda ake yi wa. Ko iyayenka da suka haife ka ba za ka bi su yadda za ka ba annabi ba. Biyayyar annabi gaba take da tasu, gaba take da tasu. Ƙaunar da za ka yi wa manzo Allah ba wai wani ba, kai kanka ba za ka yi wa kanka irin wannan ƙaunar ba. To sannan tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da annabi ya faɗa ka aje hankali da tunani, ya faɗa, eh, magana ta ƙare. In na fahimta fa lillahi alhamdu, in ban fahimta ba na yadda ibada ce, in na je lahira Allah ya fahimtar da ni, shikenan, shikenan. Da me sayyidina Abubakar yake amsa sunan Siddiqu, wanda ya fi kowa gaskata annabi a cikin al'ummarsa? Labari fa aka bawa Abubakar, ba annabin ne ya bashi ba. Mutanen Makka suka zo don su gwada Abubakar. Manzo Allah kamar yanzu an yi sallar isha an gama, ya shiga gida, gari ya waye da asuba ya fito ya gaya wa mutane cewa a daren jiya an kai ni Illiya. Illiya ita ce Baitul Maqdis, wanda a wannan lokacin tsakanin Makka da Qudus tafiyar kwana 40 ce. Ka je da sauri ka dawo kenan kwana 40. Ya ce to ba daga nan ba ma an kai ni saman sammai bakwai. A lokacin fa ana farkon imani fa ana Maka. Larabawa kafiran Makka kiris suke jira ya faɗi wani abin da zai taɓa hankali su ƙaryata shi da shi. To amma manzo Allah ba ruwansa, Allah ya ce ya faɗa, nasa shine faɗa, yadda ba nauyinsa ba ne. Allah in ya so wani ya yadda zai ba shi dama ya yadda, wanda bai ga dama ya yadda ba kuma shikenan. Haka manzo Allah ya fito ya faɗa ga abin da ya faru da ni daren jiya kaza, kenan maka ta gurme. To fa mutumin yau kuma ga abin da ya zo da shi, ai kuma kaza kaza. Abubakar ranar bai kwana a unguwar da annabi yake ba, gidansa yana wani waje, ya kwana a bayan gari a wani gidan gonarsa. Daka Abu Jahal ba wanda ya yi tunanin bari ya tunkara ya wa ƙalubale sai Abubakar. Ya zo ya nemo Abubakar ya ce to mutumin naka fa yau ya zo da wata sabuwa, kai ne duk abin da aka ce maka sai ka ce ka yadda game da shi, to yau kuma ka ji me ya faɗa. Ya ce wai daga daren jiya bayan sallar isha wai kafin asuba har an je da shi Illiya, an je da shi sama, an yi kaza. Abubakar ya ce shi ya faɗa, ya ce ƙwarai ko shi ya ce to na yadda, ba sai na ji daga bakinsa ba, in ya tabbata shi ya faɗa ni bana buƙatar. To da haka wannan yake nuna maka lallai mutane suna da jan aiki. Ka ce wai sai abin da ya daidai da kwakwalwarka wanda annabi sallallahu alaihi ya faɗa za ka yadda da shi, to ai ba imani ba kenan. Abin da sai da ka sani kai imani da shi, to ai bai zama imani ba, dama abin da ka sani ne. To amma shi imani shine abin da ka sanin ka yadda, wanda ma baka sanin ba fa ka yadda. Domin akwai abubuwan da yawa da annabi ya faɗe su, in dai ƙwaƙwalwa ce za ta yadda ba za ta taɓa yadda ba. Duk gaibiyat, abubuwa na gaibu, ƙwaƙwalwa ba ta yadda da su ba, imani ne ke sa a yadda da su. Yanzu cewa a kabari ana rayuwa, kabari ko dai ya zama dausayi na aljanna ko ya zama ramin wuta, wannan sai dai in kayi imani, in kayi imani. Domin masu gwada abu da ƙwaƙwalwa suka ce ku je ku tona kabarin, a samu mutumin da kafiri ne, duk duniya ta yadda kafiri ne, ba kun ce ana yi wa kafirai azaba a wuta ba, eh, a kabari ba, eh, to a je a fito da shi a taba jikinsa a gani, za a ji zafin wutar? Shin za a jin? Ba za a ji ba, amma mun yadda ana yi. Ku je ku samu wanda duk kun yadda musulmi ne a duniya, ku tono kabarinsa a yi samfil da shi, a taɓa jikinsa a ji, za a ji sanyin aljannar? Ba a ji, amma mun yadda. Wannan kaga imani kenan. Amma ka ce sai ka gani za ka yadda, sai ka sani za ka yadda, sai a wannan ba imani ba kenan. Wannan yana daga cikin abubuwan da dole sai an yarda da su, sannan kalmar shahada ta Muhammadu Rasulullah ta cika, shine tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Duk abin da annabi ya hana kuma dole ka bar shi, shine ka yarda cewa shi annabin Allah ne, zai baka umarni, zai maka hani. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To sannan wa Allah yu'badallahu illa bima shara, kar ka yadda kai wani abu ko mun kankantarsa da sunan addini ko ibada sai wanda annabi ya koyar. In duk duniya za ta taru ta ce abu kaza daidai ne a yi, amma annabi bai ce ba, to Allah na annabi zai karɓa, ba zai karɓi na duniya ba, ba ruwansa da ita.
Da yawan mu abin da ke ruɗan mu, muna ɗaukar wai yawa ya ne wa Allah kwarjini. Yawa bai wa Allah kwarjini. Da yawan mutane tunda a zamanin siyasa suke, su sun ɗauka irin yadda yawan jama'a yake tsorata 'yan siyasa, wai zai wa Allah ba ruwansa da yawan ku. Shi yasa ka karanta Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, duk inda yawa ya zo condemning ɗinsa yake. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah walakin aktharahum lil haqqi karihun, aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la yu'minun. Da yawan su ba su da hankali, da yawan su ba su da tunani, da yawan su kaza. Duk inda yawa ya zo Allah soke shi yake, domin Allah ba yawa ne ke damunsa ba, kaɗan mai amfani yake so, ba yawa ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah, sai ce wallahu ma'as sabirin. Ba wallahu ma'al kathirina ba, a ma'as sabirin. Shi Allah haihuwa yuyuyu ba ta damunsa, ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. To mu lura da wannan. Kuma a ƙa'idar gaskiya ba ka gane gaskiya da yawa. Ita gaskiya tun da Allah ya duniya ita ce kaɗan, ƙarya ita ce mai yawa tun da Allah ya duniya. To amma da yawan wasu mutane suna ɗaukar cewa ai ko annabi bai ce ai abu ba, suwana fashi suke yi, suwana ma fashi suke yi. Ina ruwan Allah da suwana suna yi, su je su ta yi mana. Matukar ba annabi ne ya ce ai ba, matuƙar annabi bai yi ba, yawan suwana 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 duk bai damu Allah ba. Allah ya sa mu gani. To da haka Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa na'am, yake cewa wa athbata al-qadara bi qawlihi inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, bal innahu ta'ala athbata jami'a usul ad-din fil qur'ani, ilahiyatiha wa nabawiyatiha wa sam'iyatiha, da kuma abubuwan da suke sam'iyat. Sam'iyat shine abubuwan da ba ta inda zaka ji su sai ta hanyar wahayi, sai ta hanyar nassi, ko Allah ya ce ko annabi ya ce. Mu gane duk malintar malami yana da iyaka. Akwai abin da malami ba zai tsallake shi ba ya ce kaza. Shi yasa ko cikin sahabbai ne suka ce kaza, to ko ba su ce annabi ne ya faɗa ba, malamai sukan ce wannan maganar annabi ce, domin linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Yanzu wani ya baka labari ya ce ranar lahira abu kaza zai faru cikin sahabbai, ko bai ce annabi ne ya faɗa ba, to ka san annabi ne ya faɗa, domin ba wanda ya isa ya san me zai faru a lahira sai ta hanyar me? Wahayi. Abu kaza yana faruwa a kabari, ba wanda ya isa ya faɗi wannan in dai mai ilimi ne. In ka ji kwa ya faɗa, to yana da wata madogara. Wannan su ake kira da sami'iyat. Yanzu ka ga maganar wuta, ba wanda ya je ya gano ta, jinta kawai muka yi. Maganar aljanna, ba wanda ya je ya gano ta, jinta kawai muka yi. Maganar al'arshi, maganar sammai, maganar rayuwar kabari, rayuwar barzahu, to waɗannan su ne sam'iyyat, abubuwan da jinsu ake yi daga shari'a, amma baka da damar ka ɗora naka. Walaysa ba'da bayanillahi bayanu. Shehu ya ce bayan bayanin Allah kuma ba wani bayani. In dai Allah ya ce kaza, to magana ta ƙare. Kula antum a'lamu amillah wallahu ya'lamu antum la ta'lamuna. Li'annahu qad athbata huduth al'alami biqawli, domin Ubangiji shine wanda ya tabbatar da faruwar duniya cikin faɗinsa. Ma'ana duk wani abu da kaga yana faruwa a duniyar nan, shi Allah maɗaukin sarki shi ya halicci duniya kuma shi ya kaddara faruwarsa. Da haka idan Allah ya ce maka kaza ne, to kazan nan kaza ne. Duk wani mai tarihi da wani mai kaza da zai faɗa maka magana kama kama ne, domin duk wata magana ta wani, ko dai ya zama abin ya faru ne kamma ya zo duniya, ko lokacin da ya zo amma bai yi hankali ba, ko kuma sai bayan ya tafi abin ya faru, to ya zai ya ɗorar? Amma shi ku Allah duniyan nan shi ya samar da ita, shi ya halicce ta, duk abin da ya faru a cikinta shi ya kaddara. Shi yasa yana daga cikin alama ta ruɗin ƙwaƙwalwa yadda zaka ga Allah ya ce kaza a Qur'ani, wani kuma ya zo yana kama kame, a'a an dai ce kila kaza ne, kila ya kila kai ga gada dahir. Ubangiji ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kamar masani, yana nufin shi. Haka ya ce nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. To da haka Ubangiji subhanahu wataala shine kat yanke wajen ya baka labarin abin da ya faru, kuma haka ne. Yace Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai da komai, ma'ana komai a duniya zuwa ya tarar da Allah, kuma haka zai tafi ya bashi.
Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Wa athbata kaunahu wajibal wujudi bi qawlihi, kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kasantuwarsa tabbas samamme da faɗinsa. Ma'ana Allah akwai shi. Kalmar samamme ma'ana akwai shi, ba ana nufin da babu shi aka samar da shi ba. A'a, Ubangiji tintin tala-tala akwai shi. Ya tabbatar da haka cikin faɗinsa, afillahi shakkun fatiri samawati wal ard. Yanzu akwai shakka game da samuwar Allah wanda shine makagin sama da ƙasa? Ma'ana tuntuni shi akwai shi, saman nan kwa daga baya yayi ta, ƙasa ma daga baya yayi ta. Awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Wa athbata kaunahu qadiman, kuma Ubangiji ya tabbatar da kasantuwarsa tuntun talatale, tun babun babu shi Allah akwai shi. Bi qaulihi, da faɗinsa, huwal awwalu, shine na farko. Manzo Allah yakan ce laisa qablaka shay, na farkon da kafinsa ba komai, daka shine na farko subhanahu wata'ala, kuma farkon da ba ta da farko. Al-awwalu laysa qablaka shay, na farkon da ba a rigaye ka ba. Wa athbata kaunahu baqiyan bi qawlihi, kuma Ubangiji ya tabbatar da kasantuwarsa wanzazze na ƙarshen da bayi da ƙarau, bi qawlihi, da faɗinsa, wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga rayayyen da shi baya mutuwa. Amma duk wani wanda ka sani a duniya zai mutu, amma shi Allah shine wanda baya mutuwa subhanahu wataala. Kaga kenan wanzazze ne, komai zai kare ya bashi. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To kaga yadda Shehu yake kulla aqida da ayoyin Alqur'ani. To wannan shine asalin koyarwar Annabi da koyarwar sahabbai. An ce maka kaza, sai a kawo maka ayar. An ce maka kaza, sai a kawo maka nassi. To wannan shine yake raba mutane da ruɗin ƙwaƙwalwa. Amma matuƙar za a ciccire maka ayoyin a koma kwatance-kwatance da labare-labare, to za ka saki layi. Da haka sau da dama za mu ji a cikin hadisai manzo Allah da kansa in ya faɗi abu sai ya jawo aya, domin wannan shine asali. Wa athbata kaunahu mukhalifan li khalqihi, kuma Ubangiji ya tabbatar wa da kansa cewa shi ya bambanta da halittunsa. Duk wani abu da zaka ji a ce Allah yana da shi, bayi ma suna da shi, to na Allah daban, na bayi daban. Saboda ka'idar shi Allah bai kama da kowa ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da ya kama da Allah, amma fa shi mai ji ne kuma mai gani ne. Bayi suna ji, amma jin su ba irin na Allah ba ne. Bayi suna gani, amma ganin su ba irin na Allah ba ne ba. Amma dan bayi suna ji, hakan ba zai sa kuma kai musun jin Allah ba. Yanzu wani sai ya ji cewa to tunda an ce bawa yana ji kuma Allah ma yana ji, to in mun ce Allah yana ji, ai kamar mun kwatanta shi da bayi. Babu kwatanceceniya, kowa nasa daban. Bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Masu hikima sukan ce ka kalli fada da sarki da fadawa, ba yadda za a yi kaga sarki ya sa riga irin ta me ta bafade, baya yiwa. Rigar da bafade ya sa ba irin ta sarki yake sa ba, rigar da sarki ya sa ta fi ƙarfin bafade. To in a ce a mutane ana samun irin wannan bambancin, ina kuma tsakanin ubangijin mutane da mutane? Kaga akwai bambanci ko? Amma rigar bafade sunanta riga, rigar sarki ma sunanta riga, amma irin su ɗaya, tsadar su ɗaya. To da haka in an ce Allah yana ji, tabbas Allah yana ji, wane ma yana ji cikin mutane, ƙwarai yana ji, amma jin su ba ɗaya ba ne. To wannan shine. Da ka kar ka yadda dan an ji wata sifa ta yi kama da ta Allah a suna, ka ɗauka cewa irin ta Allah ɗin ce bayi ke da ita. A'a. Kuma kar ka yadda kai musun wata sifa daga cikin sifofin Allah ko suna daga cikin sunayen Allah dan gudun wai kar ka kamanta shi da bayi. Da yawa daga cikin malaman aƙida sun faɗa kuskure cikin wannan. Asha'ira, kamar yadda sau da dama muna buga misali da su, in an ce Allah yana so, sai su ce a'a, ai so sai dai mutane. Shi so sai su yi masa wata fassara, so wani abu ne a zuci. Da haka su a ganin su in sun ce Allah yana so, yanzu kamar sun kamanta Allah da zuciya, Allah yana da zuciya. Ba haka ba ne ba. Allah yana so, so irin na Allah, bayi kuma suna so, so irin na bayi. Haka kowa da nasa. An gane ko? So na bawa shine wanda sos ɗinsa shine zuciya.
Amma so na Allah ba wannan ba ne ba. Ba kuma kada damar ka ɗorar ko ka rage ko ka ƙara sai abin da ya faɗa. Iya abin da ya so ka sani game da shi a wannan sifar shine kalmar so. Tsaya a nan. Ubangiji yana so, so irin wanda ya dace da shi. Ubangiji yana ƙi, ƙi irin wanda ya dace da shi. Ubangiji yana yarda, yarda irin wacce ta dace da shi. Ubangiji yana fushi, fushi wanda ya dace da shi. Ubangiji yana da hannu, hannu irin nasa, yana da diga-digi, diga-digi irin nasa, yana da idanduna biyu, idanduna irin nasa. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Wannan haka annabi ya karantar da sahabbai, ba ragi ba daɗi. Amma daga baya ne malaman falsafa suka shiga addinin musulunci don su rikita musulmai. To yanzu idan an ce yana gani, kenan an ce yana da ƙwayar ido, kenan ka waye ce an ce da yana gani, waye ce yana da ƙwayar ido? Yana da idanduna, ido daban, ƙwayar ido daban. Ina fata an gane. To da haka wannan shine duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa, annabinsa ya tabbatarwa da kansa, ka tabbatar masa ka wuce. In wanda ya ƙarin bayani ne ka saurara, in ka fahimta fa lillahi alhamdu, in baka fahimta ba abin ya fi ƙarfinka. Abin da ya rage sai kai ta roƙon Allah ya fahimtar da kai. Domin Ubangiji ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ga bayanai nan da misalai muna ta zuba su a Qur'ani, amma ba mai ganewa sai mai ilimi. Ɗaya daga cikin magabata ya ce duk lokacin da na karanta wata aya na kasa ganewa, to nakan fahimci matsalar ba daga ayar bace, daga ina ne? Daga ni ne. Domin shi ɗan adam yana da wasu abubuwan da suna iya hana shi fahimta. In kwakwalwarka ba ta kai ka fahimci abu ba, to sai ka bi ta a sannu. Wani lokaci kwakwalwar taka ta kai, amma ka yi wa Allah wani laifin da shi kuma ba zai baka ilimin a arha ba yanzu, to sai ka koma kun sasanta, kai istighfari, ka tuba, to in ya ga dama sai ya buɗe maka sai ka fahimta. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kun kiyaye dokokin Allah, shi kuma zai ta baku ilimi. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce shakautu ila waki'in su'a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa a'lamani bi anna al-ilma nurun wa nurul lahi la yu'ta li asi. Imamu Shafi'i ya ce ina karatu da farko bana ganewa, in an ɗora min hadda a makaranta bana iyawa, sai na je na kai kaina da kaina ƙara wajen malami na, ina gaya masa halin da nake ciki. Algawa ta malam, ni fa karatun nan bana gane shi, ni fa haddan nan wuya take bani. Sai ce to yaro, kana da matsala, kila akwai wani ayyukan sako da kake, ka je ka caji kanka ka daina. Domin shi ilimi da kake gani hasken Allah ne, shi kuma haske baya zuwa inda yake da dauɗa. Shi hasken Allah na ilimi baya zuwa ga ƙazami. Da ka fara yi wa kanka wanka. Da aka Imamu Shafi'i ya ce na je na lizumci tuba da gyara ayyuka, shikenan sai kofofin ilimi suka buɗe min. To wannan ita ce ka'ida. Da haka ɗaya daga cikin magabata ya ce in dai na ga ban fahimci wata aya ba ko ban fahimci wani hadisi ba, to na san matsalar ba daga aya ba ce, matsalar ba daga hadisin ba ne, matsalar daga ni ne. Ƙila ina da wata matsala tsakanina da Allah, ƙila ina da wata matsala tsakanina da wani daga cikin mutane, haƙƙinsa ya hana ni in fahimci gaskiya, haƙƙinsa ya zame min alaƙaƙai, da haka Allah yake azabtar da ni da shi, shi kuma ya ƙi ya bani ilimi. To da haka dai wannan shine. Da haka Shehu ya ce wa asbata kaunahu ganiyan bi qawlihi, kuma Allah ya tabbatar wa da kansa wadata, cikakkiyar wadata, da faɗinsa wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ubangiji mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, ku kuma mabukata ne ta kowace fuskar buƙata. Dan adam da ake ce da shi mawadaci kawai alkunya ake masa, amma dan adam bai da wata wadata ta kowace fuska. Abin da muke ɗauka wadata shine kuɗi. Idan kana da kuɗi sai a ce mawadaci ne. A'a, yanzu mai kuɗi ka hana shi abinci ka gani, zai ci kuɗin? Ba za su ciwu ba. Ashe mai kuɗi yana buƙatar kuma tuwo, yana kuma buƙatar riga, yana buƙatar gidan zama. To ina wadatar? To shi Allah shine cikakken mawadaci. Duk wani abu da ka sani Allah baya buƙatarsa, babu wannan abin Allah yake allantakarsa. Hatta mu ɗinnan halitta da ka gani, ba sai da mu Allah ya zama Allah ba, ba sai da halitta Allah ya zama sarki ba. Amma duk wani sarki sai da talaka ya zama me? Sarki. In ba talaka ba sarki, in ba jiha ba gwamna. To amma shi Allah da talaka Allah mawadaci ne, ba talaka Allah mawadaci ne. Amma a yanzu inda ba dan da talaka ba, da ba a gane wani mai kuɗi ba ne ba. Ai samuwar talaka ne za ake gane wani yana da kuɗi.
Yanzu da zai shiga unguwar da aka fi shi kuɗi ko sa'anninsa, a nan ba sunansa mai kuɗi ba. Normal life zai yi kamar da kuwa, amma ka ji ana wani mai kuɗi ne a unguwar talaka ne ya fi su. To shi Allah ba haka yake ba, subhanahu wa ta'ala. Mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata. Duk wani abu da ka san ana buƙatuwa da shi, Allah baya buƙatarsa, baya buƙatarsa. Amma duk wani abu da ka sani a duniya, shi kuma yana buƙatar Allah. Ba zai iya zama da kansa ba sai da Allah. Dan adam ba zai iya rayuwa ba sai da Allah. Duniya ba za ta tsaya ba sai da wanda ya tsayar da ita. Wa ya tsayar da ita? Allah. Ƙwaro a cikin shuri ba zai iya rayuwa ba sai da mai raya shi. Waye mai raya shi? Allah. Da haka kowa yana buƙatar Allah, amma shi Allah baya buƙatar kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Ubangiji ya ce ya ku mutane baki ɗayan ku kuma buƙata ne zuwa ga Allah, shi ku cikakken wadata ne, baya buƙatar ku. In ma da zai ga dama sai ya shafe ku duka, kuma sai ya sake sabuwar halitta. Wannan fa ba gagararren abu ba ne a wajen Allah, dan ya taɓa yi. Kar ka ɗauka labari ne kawai ba a yi ba, an taɓa yi. A zamanin Annabi Nuhu shafa duniyar ya kaf, ya shafa kowa, ya halakar da kowa, sannan ya zo ya sake sabuwar halitta. Da haka zai iya. Wannan ba abu ne kuma mai wahala a wajensa ba, subhanahu wa ta'ala. Wa asbata kaunahu wahidan, Ubangiji ya tabbatar wa da kansa ɗayantaka bi qaulihi, da faɗinsa, qul huwallahu ahad, kace lallai shi Allah ɗaya ne kwal. An gane ko? Bayi da na biyu, subhanahu wa ta'ala. Allah ɗaya ne kwal, bayi da na biyu, subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah baya ta'addudi, a ce nan akwai Allah, can akwai Allah, to ai ya zama ba ɗaya ba. Shi yasa ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allahn a sama ko a ƙasa banda Allahn gaske, da duniyar sama da ƙasar rushewa za su yi. Domin a ƙa'idar tsari mutum biyu ba sa gudanar da tsari ɗaya, sai dai me? Mutum ɗaya. Shi yasa Bahaushe karin magana ya ce sarki biyu a gari ba sa yiwa. Ba a sarki biyu a gari, sarki ɗaya ake a gari. An gane ko? Abinda wannan yake nufi shine yanzu kaga mu Kano mun samu kanmu a wani yanayi, muna cikin Kano mutane biyu kowa yana da'awar shi sarki ne. Ba zai yiwu ba, dole ne doka da oda ta yi abin da za a yi a samu guda ɗaya. Sarki biyu ba sa yiwa a to haka a masarautar Ubangiji, a masarautar mutane ma ba su yarda da sarki biyu ba, ballantana a masarautar Allah. Allahu ahadun. Da haka wanda zai ce maka wane ma Allah ne, wane ma Allah ne, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Allah ya ce kar ku yarda cewa akwai abun bauta biyu, abun bauta da ya cancanta a bauta wa ƙwaya ɗaya ne. Allah ya sa mu dace. Wa athbata kaunahu qadiran bi qawlihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma ya tabbatar wa da kansa cikar iko cikin faɗin sa lallai Allah a bisa ga dukkan komai mai cikakken iko ne. To saboda lokaci sai mu tsaya akan wannan gabar. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati na gaba kuma ko na sama sai mu dora daga inda muka tsaya. Eh, sati mai zuwa ba na karatu ba ne ko? Sai kuma satin sama can insha Allah in Allah ya nuna mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.